Musu tafsirin a cikin ladabi da mutuntawa irin ta Malam Jafar. Kafin ya fara tafsirin nan, sai da ya bi malaman Maiduguri gaba ɗaya gaishe su gaisuwa ta girmamawa, tun daga waɗanda suke ahli sunna har 'yan Tijjaniya. Sai da ya bi sarakunansu na gargajiya gaba ɗaya gaisa da su, ya jinjina musu kuma ya yaba musu, kuma ya nuna musu ya zo zai yi tafsiri a nan ƙasar ne ba don ya zo da wani abu wanda ba su da shi ba, sai don ya zo zumunci ne ya kawo shi. Sannan ƙasar Maiduguri da jihar Borno gaba ɗaya ba ta samu malami irin Malam Ja'far a wannan zamanin ba, wanda ya nuna aikin da'awa, aikin da'awa na haƙiƙa. Don ba tafsirin kaɗai aka tsaya ba, ba karatun Umdatul Ahkami kaɗai aka tsaya ba, ba karatun ainihin littafin Riyadu Salihin kaɗai aka tsaya ba. Yakan sa a tara dukiya a je gidajen marayu, a je kurkuku. Duk wanda ya ji za a zalunta, zai je ya haɗa kai da duk wani wanda ya san cewa za a kwato wannan zaluncin, ya bi hanyoyin da suka kamata har a kwato wannan zalunci. Sannan alheri ɗaya tamkar da dubu, Malam Ja'afar ne ya kai shi Maiduguri, wanda har duniya ta tashi ƙasar Maiduguri bai kamata ta manta da wannan ba. Shine Malam Ja'afar Mahmud Adam shine ya shiga ya fita da iyawar shi da mutuncin shi a wurin malaminmu Muhammad Zarban Al-Ghamidi, shugaban daular Najeriya, wanda shine limamin masallacin ainihin wato Kuba, kuma bursar na Jami'ar Islamiyya, wanda Zarba in ya ce ga kaza yana da wahala ka shawo kan shi. Sai da Malam Ja'far ya ɗauki wajen shekara 3 yana lallashin Zarban akan a yadda daura tana da muhimmanci a Maiduguri. Bayan da aka yadda, sannan aka zo mutanen Maiduguri suna bincikar ta wace hanya za a yi daura. Shi ya nuna musu ko a samu wata tsararriyar ƙungiya ko a samu wasu mutane da za su tsayu a kai. Ya shiga ya fita, aka zauna aka rubuta takarda, aka kai gwauro, aka kai mari, aka shiga aka fita, aka zo aka kawo daura Maiduguri, wanda wannan ya jaza mishi baƙin jini mai yawa daga 'yan uwan shi da ya saba zuwa yana karantar da su Bulugul Marami a ainihin garin Bauchi, wanda can ma ana yin daura. Sai suka fahimci cewa shine ya yakice daura daga Bauchi aka koma da ita Maiduguri, wanda hali ne ya kai a haka, domin da Maiduguri da Bauchi duk ɗaya ne geographically. In ka duba, north east ne, wato arewa ce, gabas ce maso yammacin arewa. A taƙaice, waɗannan kaɗan daga irin gudunmawar da wannan malamin ya rinka yi kenan. To ashe tare da girmama wannan da yawa malaman nan da 'yan tijjaniyansu da 'yan sunnansu, ashe suna nan da yawanci sun ƙullace shi.